A Jakadiyar Arewa ce muke kawo muku rahotanni guda uku duk a cikin wannan bidiyon. Na farko, irin sababbin ministocin da aka naɗa da kuma wanda aka bari, da irin ayyukan da suke da kuma ƙalubalen da suke sha yanzu a jamhuriyar Nijar. Sai kuma na biyu, rahotonmu inda yanzu sabuwar takarda ta fito daga Janar Abdurrahman Tchiani akan irin cin zarafin da ake yi wa 'yan Nijar, wato Faransa da suke shigo da irin abubuwansu. To wannan takarda ta kansile duk wani abin da za su yi a Nijar. Sai kuma na uku, irin fadakalar da kuma asharirancin da kamfanin data suke yi wa al'ummar Nijar, irin yadda samari suke kokawa musamman ma a social media, irin da sai ka sai data ma ba ta yi maka aiki ba, ga tsada ga kuma ba ta aiki. Duk za ku ji a kan wannan bidiyo namu. Ga rahoton namu. A rahoton namu na farko, Nijar ne an kafa sabuwar gwamnati inda muka ga an yi sauye-sauye domin ci gaban yadda za a gudanar da aiki da kuma yadda ya kamata ɗin dai a gudanar da aiki. Duk kuna dai gani an yi canje-canje, an saka sababbin jini a cikin wannan ministoci dai, har ma da tsofaffin da kuma suka san makamar aiki da ba yadda za a yi da su, sai dai a tafi da su. A inda muka ga wasu suna shan ƙalubale, ana kafa hoto, ana yin maganganu, wasu suna cewa to ya kamata dai a canza mutanen nan ma dai gaba ɗaya, duk a saka sabon jini shine za a yi irin aikin da ake buƙata. Wasu suna cewa kuma a'a, ai wa'annan da ba a canza su ba sun san makamar aiki, da su aka fara, to ya kamata a tafi da su. To duk dai wannan muna kawo muku ne domin ci gaban Nijar da kuma sauransu duk a jamhuriyar Nijar ɗin, inda muka ga sun kama aiki gadam-gadam suna yi, saboda babu wani ɓata lokaci, kawai a zo a yi aiki shi ake buƙata yanzu a Nijar ɗin, ba wai a tsaya ana ta waye-waye ba. Inda suka yi alwashin cewa za su kama aiki gadan-gadan kuma za su yi abin da al'ummar Nijar da kuma talakawan Nijar za su yi alfahari da su, inda suka yi rantsuwa akan cewa su yanzu Nijar ce a gabansu ba wasu ba. A inda kuma wasu suke ganin to a dai jira dai a gani, ba wai a tsaya ana ta jin murna-murna ba, ana nunawa eh kaza ai shikenan. A dai jira a gani, inda wasu mutane kamar masu su mai dalili suke fitowa suna sukar irin wannan sauye-sauyen da aka yi, inda mai dalili muna ganin yana shan raddi yadda yake fitowa yake yin wasu maganganu daga al'ummar Nijar. Wasu kuma suna goyon bayansa akan irin goyawa Bazoum baya da yake yi da kuma wasu maganganu na sukar gwamnati. To duk dai a cikin wannan labari muke kawo muku yadda ta kasance a wannan sauye-sauye da muka ga duka ana yi a wannan. A sai kuma rahotonmu na biyu, inda muka ga sabuwar takarda an rattaba mata hannu daga jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani ya rattaba mata hannu, irin cin kashin da Faransa take yi a da, da irin kuma alwashin da shugabannin Faransa har da na baya suka fito suka yi a kafafen sadarwa a shekarun da suka gabata a baya, inda suka fito suka ce to duk wasu ƙasashen da suke mulka sai sun bi dokarsu da kuma odarsu, in ba haka ba za su haɗu da fushinsu, a inda suke yin irin abubuwan da suka ga dama a wannan lokaci kafin wannan sabuwar gwamnati ta kafu, wato ta mulkin sojin Abdurrahman Tchiani, inda muka ga a baya a majiya mai ƙarfi an ce suna shigo da kaya ba tare da an yi screening ɗinsa ba, kawai shigowa suke yi da su lokacin da suka ga dama kuma a lokacin da suke kuma a tafiyarsu a cikin Nijar. Duk wanda suka yi accident da shi ko suka bige ba za a biya diya ba, kawai shiru za a yi, babu yadda za a yi da su, saboda su ne suke yin abubuwan da suke so. Inda a lokacin Al'ummar Nijar da talakawan Nijar suka shiga ƙuncin rayuwa, suna ta maganganu saboda ba yadda za su yi, mamatan ma da aka yi ba a bi musu kadi ba dai da sauransu, irin abubuwan cin kashi dai da ake wa Nijar. Wannan sabuwar takarda ita ce duk ta soke wannan abubuwan da kuma suke yi. Wato Abdurrahman Tchiani ya fito da sabuwar takarda akan ya soke duk wasu kaya yanzu da za a shigo da su ko daga Turai ko daga America ko ma daga ina ne, sai an tsaya an yi screening ɗinsu, an tantance su domin me? Domin bin doka da oda da dai sauransu. Kuma dama haka ake son gwamnati ta tsaya ta shirya abubuwanta domin kada ta fuskanci ƙalubale daga sauran ƙasoshi da kuma yadda take tafiyar da mulkinta. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo maka, wannan sabuwar doka da kuma takarda da aka fitar? Kana yin na'am ne da ita ko kuma menene? Rubuta mana a comment section saboda zai ba da citta akan irin abubuwan da ake tattaunawa akai duka, zai ba da citta. Jakadiyar Arewa ce take kawo muku. Ku share ɗin wannan labari, yana da matuƙar amfani ga 'yan uwanku da sauran. Sai rahotonmu na gaba akan ƙalubalen da musamman ma matasa suke samu a kan kamfanonin sadarwa da a kamfanonin data, inda muka ga matasa sun fito suna cincirindo, suna kafe wato fastocin a kafafen sadarwa, suna faɗar albarkacin bakinsu, suna kokawa akan kuɗin data yayi yawa, kuɗin kuma kira yayi yawa, musamman ma kuɗin data. Sai ka zo ka saka data ma ba za ta yi maka amfani a yadda kake so ba. So me yake faruwa? Inda suke jawo hankalin gwamnati akan irin wannan cin kashin da kamfanonuwan nan suke, inda suke jawo hankalin gwamnati, suke nuna wa gwamnatin Abdurrahman Tchiani wannan ita ma ya kamata a tsaya a duba ta, saboda yanzu lokaci ne na technology, lokaci ne kuma na online. Ya kamata dole a zo a duba musu irin abubuwan da suke fuskantar ƙalubale a kai, musamman ma suka ce sai ka sai datar amma ba za ta yi ma amfani ba. A inda shekaran jiya ma muka ga AA Abdulkadir ya fito yana complain akan cewa sun zo za su yi live domin wata tattaunawa, amma sai aka ga wannan a lokacin gaba ɗaya datar ta ƙi. A inda shi ma a lokacin ya fito yana zargin kamfanonuwan datan da rashin ba su haɗin kai da suke yi da kuma sauransu. Lallai wannan abin dubawa ne da za a tsaya a duba, inda suke kira ga Abdurrahman Tchiani ya shigo wannan lamari, da kuma suka kai kuma kokansu ga sabon minista, wato Alhaji wato da aka naɗa, suka kai masa wannan koken akan cewa kafin ya soma yin wani aiki ya fara yin aiki a wannan kamfanonuwan data, saboda matasa da kuma talakawa wannan ita ce kaɗai hanyar da suke bi suke sadar da.